Hudubar tana magana akan zuciyarka cikin azumi, me take sawwara maka? Wasu zukatan sun tsira, wasu zukatan kuma suna kawo matsaloli iri daban-daban. Ya sa muka ce zuciyarka cikin Ramadan. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya azumi ya zama garkuwa, ya zamanto sababin sadar da mutum zuwa ga aljanna. Muna gode ma Allah, tsarki ya tabbata gare shi, wanda ya shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Kuma lalle muna shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya aiko shi domin ya nuna falalarsa akan mutane da kuma baiwarsa shi Allah. Allah kai tsira kai albarka a bisa wannan manzo bawanka kuma manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi tare da kyautatawa zuwa ga ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah, da ɗaukaka da girma duka suna cikin tsoron Allah, da dacewa da arziki da samun ɗaukaka tana gurin masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsoron Allah, ya ku musulmai, taska ce mai girma, zaɓaɓɓen abu ne mai girma. Dukkan alherin duniya da alherin lahira Allah ya tara su cikin tsoron Allah. Ya ce ku yi guzuri, domin mafi guzuri, mafi alherin guzuri shine jin tsoron Allah. Na'am, ya kai bawan Allah, zuciyarka ita ce santa wadda Ubangiji yake kallanta, kuma zuciyarka ita ce maɓuɓɓugar karɓan aikinka. Lalle zuciyarka ita ce asali kuma ita ce tushen abin da Allah yake magana da ita, ba da gangar jikinka da kyawun rigarka ko suturarka ko matsayin da kake da shi ba. Manzo Allah yana cewa Allah baya kallon mutum, Allah baya kallo zuwa ga ayyukan da kuke, baya kallo zuwa ga surar jikinku, innama yana kallo ne zuwa ga abin da zuciyarku ta kudurce akan abu. Ina halin zuciyarmu yake, kuma ina halin zuciyarka yake a cikin wannan lokaci mafi girma da ɗaukaka, lokaci na watan Ramadan? Ya zuciyarka take da mugunta ko ƙeta ko hasada ko ƙiyayya ko dai wasu abubuwa munana da ka tattara a ciki? Menene halin zuciyarka? Ya kai mai azumi, ya ke mai yin azumi, wannan lokaci ne da ya kamata ka tsaya kai ma kanka hisabi tare da ranka da zuciyarka, domin da kyautatuwar zuciyarka ne bawa yake kyautatuwa gaba ɗayansa, da ɓacin zuciyarsa ne halinsa yake ɓaci gaba ɗaya. Ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyawu to jikin yana yin kyawu, idan ta ɓaci to jikin ma ya ɓaci. Wannan ita ce zuciya. Ya kai mai azumi, wanda duk ya san zuciyarsa da irin halin da take ciki ya san Ubangijinsa haƙiƙa, kuma ya san abin da Allah zai hukunta masa akan abin da ya ƙudurce a cikin zuciyarsa. Da yawa sun jahilci zukatansu da abin da suke yi, abin da zukatansu kuma suke rufewa daban. Wannan Allah baya yana sakamako ne da abin da zuciyarka ta kulle. Allah shi ne yake sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Dan Mas'udu, Allah ya da shi, yana cewa ya halaka wanda zuciyarsa ta kasance nuna masa abin da Allah ya umurni kyakkyawa ya aikata, kuma zuciyarsa ta kasa munan musu akan mummunan al'amari. Idan dan haka babu makawa ɗan adam ya tsaya a wannan ɗan lokaci ya yi ma kansa hisabi. Wannan hisabin shi yake buɗe rufin zuciyar ɗan adam daga rafkana, kuma shi yake farkar da jin ɗan adam ya fuskanci zuwa ga Allah a cikin zuciyarsa da kuma harshensa da gabansa gaba ɗaya. Wanda duk bai bayyanar da wannan ba a cikin zuciyarsa yana kulle da mummuna, rayuwarsa ba ta da wani amfani illa takaici da baƙin ciki da takaici da tunani waɗanda suke masu halakar da shi, da raɗaɗi da hasada da munanan abubuwa da ya saka. Ya kai ɗan uwana mai azumi, ya ke ‘yar uwata mai yin azumi, a cikin zuciya akwai wani rami, wannan ramin ba abin da yake cike shi illa komawa zuwa ga Allah da kuma ƙaunar Allah da komawa zuwa ga al'amarin Allah. A lokacin da babu wani abin da zai maka amfani in an koma lahira illa shiganka lahira da zuciya tsarkakekkiya. Ubangiji yana cewa ranar da dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba su yin amfani, face wanda ya je gabansa da zuciya kubutacce. Hafiz Ibn Rajabin yake cewa a cikin littafinsa na Jami'ul Ulumi wal Hikam, yana cewa zuciya kubutacce ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga dukkan wasu laifuffuka da abubuwan ƙi, ta koma zuwa ga Allah. Ma'abota zukata rayayyu za ka same su suna azumi babu hasada a ciki, Za ka same su suna tsayuwar dare babu riya a ciki, za ka same su suna khushu'i babu nuna wa mutane a ciki, za ka same su suna ƙasƙantar da kai zuwa ga abin Ubangijinsu don neman lada, za a gansu suna gode irin ni'imar da Allah ya musu akan ni'imomin da suka yi, kuma suna haƙuri akan bala'in da ke samuwa. Zuciyarsu ba ta ingiza su zuwa ga munanan ayyuka, innama zukatan suna aikatar ko suna ingiza gabbai ne zuwa ga aiki da abin da kuma zuciyarsu ta kudurce. Wato sun kuɓuta, sun wofantu daga gaba da ha'inci da gishu a cikin kasuwarsu, sannan kuma sun haɗu akan kyakkyawan abin da yake Allah ya sanar da su da gaskiya da ladubba. Sannan zukatansu suna da kyauta ba tare da rowa ba, sannan hankalinsu ya rinjayar da su akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan su ne kubutattu daga sharrin shaiɗan, kuma hannunsu tsarkakakku ne, ba sa taɓo da haram, ƙirazansu tsarkakakku ne, ba sa kulla musu mummunan al'amari. Masu soyayya ne don girman Allah, masu yin fushi ne idan an taka dokar Allah, amintattu ne in an ba su amana, adalai ne idan suna hukunci, masu zartar da abin da suka yi wa'adi ne a kansa, masu cika alkawari ne a lokacin da suka yi alkawari. Idan sun ɗaura niyya, sukan dogara ne da Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sa dogara ga wani mutum. Zukatansu sun kuɓuta daga ƙeta da hasada da gillu da mummunar mugunta da mummunan zato ga wasu mutane waɗanda ba su ba, kuma suna ɗaukan mutane akan kyakkyawan zato, ba masu kudurce mutane a cikin zuciyarsu da hasada da mugunta da keta ba. Manzo Allah yake cewa wasu mutane za su shiga aljanna zukatansu yanda ka san zuciyar tsuntsaye, domin tsuntsu bai hasada da kowa ko baya kyashi ma kowa, amma ɗan adam yana kyashi ma kowa, yana kuma hasada ma dukkan mutane, sai dai idan bai samu dama ba. Irin waɗancan zukata da za su shiga aljanna zukatansu kamar zukatan tsuntsaye, babu shakka zukatansu kubutattu ne, tsabtatattu ne, sun wofantu daga hasada, sun wofantu daga zunubai, sun kuɓuta daga aibantar da mutane, suna kwaɗayi akan ai musu nasiha, suna da son yin ikhlasi a cikin ayyukansu, suna bibiya akan ihsani in an musu laifi. Himmar su ita ce tafi girma wajen su kyautata aikinsu ya zamanto nagartacce sama da su yawaita aiki. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, na kawo ku duniya ne domin in jarraba ku in ga waye zai kyautata aiki. Alqur'ani ya tsayar da su suka tsaya, sunnar annabi ta musu bayani sai suka sunnantu suka lizumce ta, suna zaɓar kansu, suna bayarwa, suna aikata aiki, sannan suna jin tsoron ko an karɓa ko ba a karɓa ba, suna jin tsoron komawa ga ubangijinsu. Mazaje ne muminai da mata kuma muminai, cikin su kamar bayan su yake. Idan suna magana da kai, abin da suka gaya ma a harshe shine a zuciyarsu, bar ma ba haka ba, abin ya fi haka, sirrin su kamar a bayyanan su yake, ba su da munafurci. Wasu mutane suna magana da kai suna munafurci, su gaya maka magana amma zuciyarsu abin da ta kulle daban. Masu zuciya da take da rashin lafiya, wa'azi baya mata tasiri, kuma dukkan gargaɗi baya iya zartar da ita ta koma zuwa ga Allah, ba ta farkawa dan wani abu ya faru. Wace irin rayuwa ce wannan a cikin irin waɗannan zukata da suke da'awar sun san Allah amma ba su ba mu Allah haƙƙinsa ba, da kuma da'awar karanta littafin Allah kuma ba sa aiki da shi, sannan suna raya son annabi sannan kuma sun bar sunnar annabi, sannan suna son aljanna ba su yin aiki dan aljanna, sannan suna jin tsoron wuta kuma ba sa kare kansu daga ayyuka.
Da yawa daga cikin irin waɗannan mutane za ka same su sun sake harshen su akan haram, sai aka haramta musu basira ta rayuwa. Za ka samu da yawa daga cikin su sun sake harshen su akan giba, sai aka haramta musu hasken zuciya na imani. Da yawa daga cikin su za ka samu ci suke daga haram, don haka zukatansu suka yi duhu, an haramta musu tsayuwar dare, ba sa iya sallar dare, sannan kuma ba sa jin daɗin ganawa da Ubangiji. Zukatan sun mutu, zuciya ce matacciya, son zuciya shi ne shugabanta, sha'awar su shi yake kora su, rafkana kuma ita ce abun hawan su, ba sa iya amsa wani mai nasiha idan an musu, suna bin dukkan wani shaidani wanda zai kawar da su daga hanyar Allah. Duniya ita ce idan sun same ta sai su yarda, idan ba su same ta ba su yi fushi, nuna fashin su a rai saboda duniya. Son zuciya shi ne ya makantar da su ya kuma mai da su kurame, dan haka suka zamanto ba sa iya sanin gaskiya balle su yi aiki da ita, kuma ba sa iya musanta abin da ya zamanto mummuna, afkawa suke. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku yi azumi irin na salihan bayin Allah, ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama.
Allah kai wa manzon ka tsira da aminci tare da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa. Allah ka sanya mafarar Ramadan ta zamanto mafariya ce wadda muka fara ta da jaddada imani. Muna roƙonka ya Allah ka kyautata rayuwarmu da halayenmu, ka ba mu tabbatuwa cikin imani, ka ba mu ikon aikata ayyuka na ɗa'a, da isar da mu babban rabon da ake samu cikin wannan watan Ramadan, musamman Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu babban rabo na alherin wannan rayuwa wadda kake saukarwa a cikin wannan wata, hanyar samarwarka ya mai samarwar da ya fi kowa samarwa. Ka ɗanɗana mana zaƙin imani da ambatonka ya Allah a cikin wannan wata, da kuma ba mu ikon isar da godiya a gare ka ya Allah ta hanyar yi maka ayyuka kyawawa. Ka tsare mu daga fushinka ya mai tausayin masu tausayi. Allah muna roƙonka ka sanya watan Ramadana mai girma ya zamanto watan da ake cika zukatanmu da farin ciki da alheri da ayyuka nagartattu. Ka kubutar da mu daga baƙin cikin masu baƙin ciki da hasadar masu hasada da kiyayyar masu kiyayya da kyashin waɗanda suke masu kyashi. Allah muna roƙonka ka azurta mu da alherin cikin watan Ramadan. Allah ka sanya mu cikin watan Ramadan cikin bayinka salihai nagartattu, masu kaskantar da kai, masu neman gafara, masu kusantar ka ya Allah. Ubangiji ka sanya mu cikin masu dogaro a gare ka cikin wannan wata. Allah ka sanya mu cikin masu rabauta da rabonka ya Allah. Ubangiji ka kusanta mu kusanta irin ta kusantar ka ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ka nesanta mu daga azaba da duk abin da zai sa fushinka akan mu ya Allah. Allah ka taimake mu akan wannan azumi tare da tsayuwar dare da kuma muwafaqar ka ya Allah, ya wanda yake shiryar da batattu, Allah ka shiryar da mu kan hanya. Allah ka sanya azumin mu ya zamanto azumi ne na salihan bayi, ka sanya tsayuwar mu ta zamanto tsayuwa ce ta waɗanda ka yaba maka jinjina musu ka karɓe su ya Allah. Allah muna roƙon ka ya Allah ka faɗakar da mu daga bacci da ba zai mana amfani ba, mu tashi domin samun daraja da ake samu cikin wannan dare. Allah ka ba mu afuwar ka ya Ubangiji mai afuwa, ya wanda ya yafe wa masu laifi, Ubangiji ka yafe mana ya Allah. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda bayin da kake kyantawa daga azabar ka ya Allah a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Ya Allah ka sanya mu cikin bayin ka masu azumi nagartacce, masu tsayuwar dare tsawon wannan wata gaba ɗaya sa ya Allah. Allah ka taimake mu ka agaza mana ya Allah cikin wannan wata tare da yin azumi wanda yake nagartacce. Allah ka nesanta mu daga fijja irin ta shedan da ayyukan zunubai. Allah ka azurta mu da ambatonka da dawwamuwa akan ambatonka ya Allah da muwafaƙarka ya bai shiryar da batattu. Allah ka sanya faruwar wannan wata da muka fara ya zamanto farawa ce wadda ka gafarta mana, mu mu kare ta cikin wadda ka gafarta musu ka kuma yanta su daga barin wuta. Ka tabbatar da mu akan imani ya Allah da ayyuka nagartattu. Ka isar da mu wani babban rabo da kake bawa na Lailatul Qadr cikin wannan daren, cikin wannan wata din ya Allah. Ya Allah ka sanya yardarka a gare mu, ka sanya yardarka ta zamanto dalili a gare mu na shigewa cikin gidan aljanna. Ya Allah kada ka ba mu shaitan dama a kan mu. Ya Allah ka sanya aljanna ita ce masaukin mu kuma ita ce makomar mu, ya wanda yake biyan bukatun masu bukatu. Allah muna roƙonka ka buɗe mana dukkan ƙofofin falalarka. Allah muna roƙonka ka saukar mana dukkan albarkarka. Allah muna roƙonka ya Allah kai mana muwafaqa da abin da yake wajabta yardarka ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka zaunar da mu cikin gidan aljannarka ya mai amsa addu'a, ya wanda yake biyan buƙatar mabukata. Allah ka faɗakar da mu ya Allah albarkar sahur cikin wannan Ramadan. Allah ka haskaka zukatan mu lokacin sa. Allah ka ba mu hasken cikin wannan wata da hasken Alqur'ani. Kai riko da gaban mu ya Allah zuwa ga biyayya da wato umurninka ya Allah. Ka haskaka fuskokin mu da zukatan mu wato da hasken Alqur'anin ka ya Allah. Ya rayayye, ya tsayayye, ya dawwamamme, ya wanda yake amsa addu'ar masu addu'a. Allah ka amsa mana wannan addu'a. Allah ka ba mu rabo mai kyau a duniya kuma ba mu rabo mai kyau a lahira. Tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.